Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Buzu, kashi na 39. Kaisar, sai kuma ta ido huɗu da Sayyid. Kin tashi? Ta yunkura ta tashi zaune tana kallon ɗakin. Sai da ce, Kaisar ɗan bashi da lafiya ne? Yi magana yana tsare ta da ido. Wani Kaisar ɗin? Tambaya ta kike yi? Shiru dai. Ita bata iya tuna komai a cikin abin da ya faru ba. Idan ta ne sauka akan kayan da suke gaban wardrobe a ƙasa, sai kuma abin da ya faru ya faɗo mata. Abujajen ta tashi ta sake nufar wardrobe ɗin, tana zazzage kayan tana kuka. Kuɗin nan fa babu su, an kwashe, ki daina wannan duba-duba. Ta zauna ta yi shiru ta sanya kayan a gaba tana kallo. Yi mata shiru ya ƙi kula ta, ya kwanta akan katifa. Yadda take a hasalan nan idan ya matsa faɗa za su yi. Cikin ƙanƙanin lokaci ne nauyin bacci ya awon gaba da shi. Barira na kwance a ɗakinta ta yi ɗaiɗai tana bacci. Ta ji kamar ana karta mata farce a ƙafafunta. Hatta ma zai ta ci gaba da bacci, amma ta ji an ci gaba. A fusace ta ce, Gali, me yaka za ka dinga karta min faratan kai ina cikin bacci ne? Shiru bai amsa ba. Ta lalaba ta jiyo ƙiyarsa a can ƙarshen bango yana bacci. Ta koma ta kwanta, amma ta ji an ci gaba. Ta tashi zaune tana zabga a shari'a, ta kunna fitila, ta ga babu kowa. Ta yi tsaki ta sauka daga kan gadon. Ta fito tsakiyar gida domin ta yi fitsari. Bayan ta fito daga ban ɗakin kanta ko ɗan kwali babu, kawai ta yi karo da Nana a tsakiyar tsakar gidan, tana yi mata wani irin mugun kallo. Ta haska Nana ta ce, Nana, lafiya kuwa? Sai dai Nana bata yi magana ba. Ta sake haska ta, za ta yi magana ta ga ta rikide ta zama wata irin katuwan mage baƙa ƙirin. Girman ta yana tinkiya ƙosasshiya da ita, ta yi kanta tana buɗe haƙora. Da gudu Barira ta shiga ɗakinta tana ihu tana kiran sunan Gali. Ke mahaukaciya, menene aka saki dinga ihu kina kiran sunana a tsohon daren nan? Bata ce masa uffan ba, da dukunkuni tana mayar da numfashi. Ta tsorata sosai da sosai, da kyar ta samu ta yi bacci. Sai dai a cikin baccin ma mafarkin magen nan kawai ta dinga yi tana binta. Tana karta mata faratanta tana cizanta. Sai duk yana jiyo kururuwar Barira, hakan bai dame shi ba. Sai ganin nan da ya a zaune ta haɗa kai da gwiwa. Ya yunkura ya tashi zaune. Bai ce mata komai ba ya kwantar da ita akan katifar. Ya rufe su da bargo, ya rungume ta yana shafa bayanta. Yana jinta tana kuka har ta yi ta gaji, bacci ya ɗauke ta. Dauriya kawai yake yi, amma ji yake yi tamkar ya taya ta kuka. Washe gari Barira ta tashi da matsanancin zazzaɓi da ciwon kai. Ta dinga yi wa mijin kuka, tana cewa ya mayar da ita gidansu, mayu sun kama ta a nan gidan. Ba za ta yadda a kashe ta a banza ba. Babu yanda ya iya ya tattara ta ya kai ta gidansu. Kwanaki biyu da sace kuɗin nan, Nana ta rasa abin da yake yi mata daɗi. 30,000 ce ta ragu a hannunta. Shi ma cikin irin kuɗin da ta zuba a jakarta ne suka fita da su. Kuɗin Nijar ɗin ko bata san ma ina za a canja su ba. Bayan haka ta yi tunanin idan Habu ya dawo fa, me za ta ce masa? Ta dinga tunanin yadda za ta yi da 30,000 ɗin nan ba tare da ta rushe gaba ɗaya ba. Gashi magungunan da yake sha kawai na wata ɗaya 12,000 take sayan su. Sai dai kamar yadda yake nanata mata, ta yi haƙuri, ya sanya ta fawwala wa Allah lamarin. Kwana 5 da kwashe kuɗin nan, sai dai hana na gaya wa kowa, sai dai cikin dare ba ta iya bacci saboda lissafi da tunani. Ta kira Ummi ta tambaye ta batun barkono, ta ce ana ta siya, ta siyar ya kai rabin buhu. Kayan abinci da mama ta haɗo mata da su take ta cancana musu. Da daddare ba ta iya bacci saboda damuwa da tunani. Sai dai abin yana damunsa fiye da yadda yake damunta. Suka wayi gari ya tashi jikinsa babu daɗi, yana ta numfarfashi. Abin duniya ya ƙara damunta, ya kuma ƙi cin komai. Muryar Barira ta juya tsakar gida ta dawo, tana maganganu tana ba wa Sajida labari. Mayu sun kama ni a gidan nan, kuma da ƙarfi na na dawo, wallahi sai sun ci ubansu. Ruwa ta kur ta fi ƙarfin mutum. Sajida ta ce, ban gane mayu ba, su waye mayun kuma? Barira ta ce, oho, ki zuba ido ki gani, Allah zai tona masa asiri. Ni fa bana son kurman baki, a masu shigowa ne mayun ko kuma mazauna gida. Na ce ki zuba ido ki ga ikon Allah. Bai fi mintuna 5 ba, wani irin hayaƙi mai azabar yaji ya tarnike gidan. Na da take lafiya ƙalau ma ta fara tari. Shi ma tarin yake yi, numfashinsa kamar zai ɗauke. Ta ɗauko mafici ta dinga yi masa fifita. Ta gaji ta tashi da nufin ta je ta ga me ake ƙonawa yake wannan uban hayaƙin haka. Amma ya riƙe hannunta ya hana ta. Haka suka wuni a galabaice, Sajida ma sai bala'i take yi, tana cewa Barira za ta kashe ta da hayaƙi. Wai Sajida ko ke ce mai yannan ne? Ke kama bakinki, wallahi kika ce min mayya sai mun yi shari'a da ke. Barira ta ce, sai ki saurara min, tunda dai ba ke bace. Haka suka wuni Barira tana gana musu azaba da wannan azababban abin da take zubawa a cikin murhu. Washe gari ma azabar hayakin nan ce ta tashi suna na. Numfashin Sahid tamkar zai ɗauke saboda azaba.
Nan dai ta ci gaba da daurewa, amma yamma na yi, Barira ta sake cika kurfota da gawayi, ta tayar da wuta ta afka hayakin nan. A fusace Nana ta fita, ta tarar da ita tana ta girgiza kurfotun, tana zuba wani abu a ciki. Nana ta ce, Barira, dan zatin Allah ki daina zuba wannan abin. Ina da mara lafiya a ɗaki, yana da matsalar numfashi. Jiya kwana muka yi babu bacci kuma da sassafe kin banka wani, kuma yanzu ma gashi kina sake kunnawa. Ta kalli Nana ta ce, ai duk wanda ya hana uwar shi bacci wallahi shi ma ba zai yi ba. Nana ta ce, kamar yaya kenan? Kamar yadda kika ji. Idai kuma menene ki haƙuri. Idan baki yadda ba zo mu je ɗakin ki ga halin da yake ciki. Babu ruwana da halin da yake ciki. Kurwa ta ce tafi ƙarfin duk wani mayi wallahi. Nana ta ce, Barira, mu ne mayin da yake faɗa dama? To Barira ko za mu cin maci taki? Jiki ta dauɗa? Kuma duk uban menene tunda aka kama ni aka lasa, an ji zaƙin kurwata. Wallahi sai mutum ya ci ubansa. Miyagun banza kawai. Mu ne miyagun Barira? Eh ku ne. Ko na ce ke. Nana ta ƙarasa dab da Barira, ta damƙi tsintsiyar hannun Barira ta ce, cika ce ni mai ya ce. Barira ta yunƙuri za ta fuske hannunta ta yi bala'i. Kawai ta ji jikinta ya wani irin nauyi, kuma jikin ya yi mata wani irin sanyi. Ta kasa motsa komai, kawai ta silale ta faɗi ƙasa. Ihu Sajida ta saka tare da sauran matan da ke zaune, tamkar ana baje kolin kasuwar ƙauye. Suka dare, ganin da garki hannun Barira da Nana ta ta faɗi ƙasa. Faɗuwar da ba su da tabbacin tana raye ko mutuwa ta yi. Wasu suka yi waje da gudu suna ihu, tamkar garken tumakin da ba su san inda suka dosa ba. Nana ko idanunta a rufe ta nufi ɗakinsa tana gargaɗi. Sai riko da kirya lallaɓa ya tashi yana ƙoƙarin fitowa. Amma mai afkuwa ta riga ta afku. Nana na shiga ɗakin ta faɗa jikinsa, ya taro ta. Gaba ɗaya jikinta ya sake kuma ya yi sanyi ƙalau, shaidar Kaisar ya buge ta. Ya ɗauki wayarta ya tura wa Ummi saƙo. Tuni aka kira mijin Barira, jikinsa na rawa ya shigo gidan tare da rakiyar wasu mazan. Ya durƙusa akan Barira ya taɓa ta, ya ɗago ta. Sai dai ya ga tana numfashi, sai dai idanunta a ƙaƙƙafe. Ya girgiza ta yana kiran sunanta. Barira, Barira ki buɗe idonki. Kina ji na? Barira bata motsa ba kuma bata yi magana ba. Sai dai numfashinta yana fita normal. Mijinta ya ce, don Allah samu mun adaidaita sahu mu tafi asibiti. Ɗaya daga matan da abin ya faru a gabansu ta ce, kuna asibiti? Ai ko an je asibiti babu abin da za a gani. Nana za a janyo daga ɗakin ayyuka dukan tsiya a sanya ta ta tsallaka ta. Shi ne za ta tashi. Kama mata kurwa ta yi. Ɗaya daga mazan ya ce a'a ba za a dake ta ba. A kai ta dai gurin hukuma a san abin yi. Mijin Barira ya ce, wani irin kar a dake ta? Kana kallon halin da matata take ciki. Ya miƙe nufi ƙofar ɗakin su Nana cikin ɗaga murya ya ce, kina ina? Ki fito ki tsallake min mata, ki saka mata kurwa. Sai dai ya ji shiru babu wanda ya magana. Ki fito ko na shigo wallahi. Wani ya ce, kar a yi haka Gali. Ka ga mata aure ce. Bai kamata a ba abin da mata suka faɗa ba. Kamata ya zurfafa bincike tukunna. Kar a ɗauki doka a hannu, a zo daga baya a ji kunya. Gali ya ce, Malam ni dai ba zan ji kunya ba da yadda Allah. Kalli halin da yarinyar nan fa take ciki. Idan ta mutu ba, wallahi ba zan yadda ba. A fusace makwabcin nasu ya ce, to a je asibiti mana a duba sai a kilo kake yi mataka mataka. Kamar ba nan kake jibgar ta ake kwatar ta da kyar ba, sai da aka haɗa ka da hukuma ka daina. Auren da ko shekara bibi ba, a lokacin baka yi tunanin ta mutum ba sai yanzu. A fusace Gali ya ce, kar ka gaya min maganar banza mana. Ina ruwanka da dukan da nake yi mata? Dama munafunci ne ya sanya kuke mana sulhu? Ummi ce ta yi sallama, Sajida ta yi carab ta ce, yawwa ga yayarta, ita ce dama ta kawo ta gidan nan. Cikin mamaki Ummi ke bin dandazon jama'ar da kallo, ta ce, wai lafiya? Me ya faru? Mijin Barira ya ce, menene ma bai faru ba? Kin kawo mana mayya ta kama min kurwan mata. Don haka sai ki shiga ki fito da ita ta tsallaka ta. Tuni da Ummi ya cika da hawaye saboda ba ta ƙaunar tashin hankali. Ta ce, wallahi mu ba mayu ba ne ba. Nana ƙanwata ce. Akwai dai abin da ya faru amma ba wai Nana ta kama kurwan wani ba. To ƙarya aka yi mata? Ba ga Bariran can a kwance ba ta tashi mana. Cikin tashin hankali Ummi ta ce, wallahi kawai amma babu mayu. Nanan ma matsalar mutanen ɓoye ne da ita, amma ba mai ta ba. Bari na duba ta. Ta nufi ɗakin da suna na suke. Tuni gidan ya sake ɗinkewa da mutane ya cika fal. Wai suna a fito da Nana a zane ta a saka ta tsallake Barira. A zaune ta tarar da Sayyid rungume da Nana a jikinsa. Cikin damuwa da tashin hankali Ummi ta ce, wai me ya faru ne? Ya shiru yana kallon Ummi sannan ya mayar da idonsa kan Nana. Ta ɗauki wayarta ta kira baba, tana jin ya ɗaga ta fashe da kuka. Baba ya ce, ke me haka lafiya? Baba babu lafiya, don Allah ka zo gidan Nana akwai matsala ne. Gidan Nana kuma? Ina ne gidan Nana? Kuma matsalar menene? Baba mutanen unguwar sun tare za su dake ta. Kar su kashe ta ni ban sanya zan yi ba. A su kwana baba ya miƙe ya ce, ƙarya ne, Nanan za su kashe mu? Ai zan yadda kowa zai iya ɗauko magana a cikin ku, amma ban da Nana. A can gidan gadin nata ne za su dake ta? Baba wani gidan gadi kuma? Ai sun bar gidan.
Tana nan kusa da ni. Ka manta ne? Ka ce wa Nasiru ya rako ka, ya san gidan. Ga nan zuwa. Ya kashe waya yayi waje da sauri. Ummi ta tsaya bakin ƙofar tana ta ba su haƙuri, amma sai nema suke yi su ture ta su shiga ɗakin. Duban da wulaƙanci ma ta shige ɗaki ta ki fitowa da yake bata da gaskiya. Maimakon mijinta ya fito ya bayar da haƙuri, shi ma ya yi zamansa saboda rashin tsoron Allah da rashin gaskiya. Ummi ta ce mijinta ba shi da cikakkiyar lafiya, ita ma aljanu sun bige ta. Don Allah ku yi haƙuri. Sai dai abin ya fi ƙarfin Ummi, ƙoƙarin hankali da kawai suke yi su cimma Nana. Ana haka sai ga makwabcin suna na tare da jami'an tsaro. A dole mutanen suka saurara, 'yan sanda suka ce a tafi da Barira asibiti. Abin da likitoci suka ce da shi za a yi amfani. Ana haka baba ya ƙaraso cikin tashin hankali. Ummi na ganin sa ta yi ajiyar zuciya. Ummi ta ce, "Baba ka zo?" "Eh, ina na nan take? Kuma uban mai da za a dake ta da?" "Ai ga ma 'yan sanda sun zo. Saɓani suka samu da wanda suke zaune a gida ɗaya. Shine suka ce mai ya ce." Baba ya ce, "Maita kuma? In ji uban wa?" Mijin Barira ya ce, "Ga shaida baba, kalli matata a baje a kwance. Kuma sai ka ce ‘yata mai ya ce? To wallahi ƙarya ne, kaf dangin mu babu mayu. Ku dai nemo wani abun ba maita ba wallahi." 'Yan sanda suka shiga maganar, aka tafi da Barira asibiti. Sai da aka bi 'yan sanda biyu a gun gurin abin da ka iya faruwa. Saboda matan da abin ya faru a gabansu suna ta ƙara babbala wa wutar fetur. Tare da mayar da abin da aka yi da wanda ma ba a yi ba. Gaba ɗaya zancen ya zagaye unguwa. Har 11 dare kes bai ƙare ba, Nana ta farfaɗo ta ga Ummi a ɗakin su, ga duhun dare ya fara yi. "Ummi, lafiya kuwa?" "Ina fa lafiya Nana? Me ya haɗa ki da mutanen gidan nan? Gashi ana ta cewa ke mai ya ce." "Mahiya kuma?" "Eh mana. Yanzu kes na hannun 'yan sanda. Baba yana can tare da su, ana jiran likitoci su faɗi sakamakon bincikensu." Nana ta gaya wa Ummi iya abin da ta iya tunawa. Sai dai ta sha mamaki, ta ji wai baba ya zo kan matsalarta. Ta kalli sai da yake kwanci lamo, abin duniya duk ya dame shi. Sajida ta haɗa kayan da ta gudu, ta ce ba za ta iya kwana da Nana a gidan ba. Sai zuwa da safe likitoci suka tabbatar da anemic shock ne ta samu. Bayan binciken ƙwaƙwaf da suka yi, suka gano ta yi ɓari sati 2 baya, ta kuma zubar da jini sosai bata je asibiti ba. Ta yi zazzafin zazzaɓi na typhoid, amma suka alakanta hakan da mayu, nan ma ba a je asibiti ba. Hakan ne ya haddasa faduwarta. Bayan fito da sakamakon, mijinta da 'yan uwanta suka ce ba su yadda ba, sakamakon ƙarya ne kawai aka gaya musu. Ga Barira ta farfaɗo tun a cikin daren ma, har ta ci abinci, amma suka ci gaba da surutu akan Nana mai yaci. Ummi tare da suna da ta kwana saboda tsananin tsoro. Dan da gidanta akwai guri can za su tafi ma. Sai dai tashin hankalin abin da ya faru ya sanya jikinsa ya rikicewa gaba ɗaya. Ya zama kamar ma baya gane wanda yake kansa. Hankalin nan ne ya yi mummunan tashi, gashi babu isasshen kuɗin tafiya asibiti. Ta kuma san tashin hankali da damuwa abin da ya faru ne ya sanya jikin nasa ƙara rikicewa. Na rasa abin da yake yi mata daɗi. Ga matan gidan kowace ta koma gidansu. Sun ƙi dawowa gidan, wai tsoro suke ji. Ummi ce ta yi sallama, Nana ta amsa, ta yi mata izini ta shiga ɗakin. Hannun ta riƙe da kula abinci. Ta kalli inda Sa'idu ke bacci a wahale. Numfashinsa na fita sama-sama. Cikin damuwa Ummi ta ce, "Yanzu na haka jikin nasa ya koma?" "Wallahi Ummi, gaba ɗaya hankali na a tashe yake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana wata ga wata." Cikin damuwa da rashin fahimta ta ce, "Me ya faru?" Cike da karaya da matsanancin tausayin ƙanwarta ta ce, "Mai gidan da ne je same ni ya bani 12,000. Wai ga sauran kuɗin mu nan ku tashi, baya son tashin hankali. Kuma ga sauran 'yan hayan sun ce ko ku tashi ko ya mai musu da kuɗin su tashi. Nayi na yi ya ƙara wani abu tun da ko wata ba ku yi ba, amma ya ƙi. Wai wannan ɗin ma da kyar ya samu su ya kawo." Na ta jingina da jikin bango tana maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nana, menene abin yi yanzu? Na ta girgiza kai jiki a sanye ta ce, "Ban sani ba Ummi." "To ko wani gidan za a nemo, sai na koma na neme shi a roƙi alfarmarsa." Ta girgiza kai ta ce, "A'a Ummi, an riga an yi min mummunan tambari a unguwan nan. Abu ne mai wahala mu sake samun wani gidan a unguwan nan. Bari na kira baba na ji me zai ce." Na ta ce, "A'a Ummi, kin san halin baba, kar ranki ya ɓaci." "To na ya zami? Dole a kira shi mu ji me zai ce." Ummi ta kira lambar baba. Yana ɗaga wayar muryarsa a sama ya ce, "Ya kuma aka yi, ba an kashe kes ɗin a gurin 'yan sanda ba?" Ummi sai da ranta ya soso, amma ta maze ta ce, "Baba, ba wannan ba ne. An kora suna na daga gidan da suke ne. Mai gidan da suke ya ce sai sun tashi." "To sai kuma aka yi yaya? Ni zan nemo musu wani gidan? Ko kuma mijin da ne ya kamata ya nemo musu wani?" "Baba, ka fa zo gidan nan kaga halin da mijin nata yake ciki na rashin lafiya. Saboda haka aka kore shi daga wurin aikin gadi. Dan Allah baba, kai wani abu akan yarinyar nan. Na yarinya ce karama, pressure yayi mata yawa." "To Ummi, ya yake so na yi? Ni dai nan gidan babu gurin da zan ajiye ta, ita da mijin nata.
Idan kuma ke kina da guri, ki taimaka ki ba su. Idan ba haka ba, ta nemo ƴan uwansa su ɗauke shi su raka ta inda danginsa suke. Kin san dai nan gidan idan ta dawo abin da za a ci ma aiki ne. Ni ma yanzu sai abin da aka samu aka bani. Hawaye ya cika idon Ummi, cike da takaicin yadda baba bai fiye damuwa da damuwarsa ba. Baba, da ina da inda zan ajiye na da mijinta, wallahi ba zan kira ka ba. Na ta ce, Ummi, dan Allah ki katse kiran nan, ni ma ba zan koma can gidan ba. Taron Sayyid ta ji, ta mayar da hankalinta kansa, ta nufe shi tana faɗin, sannu Sayyid, ki bani ruwa. Ta amsa da to, ta ɗauko ruwan leda ta buɗe masa, ya tashi da ya fara sha. Sannu Sayyid, Ummi ta faɗa cikin tausayawa. Kallo ɗaya ta yi masa ta gane yana jin jiki. Da da ne ko me za a yi ba zai bar gashin nan a buɗe ba, amma yanzu ba ta gashin yake yi ba, ga fuskarsa duk ta kumbura. A zuciya irin tana nan ta san ko a titi ta tsince shi a wannan yanayi ba za ta iya tafiya ta rabu da shi ba, balle mijinta. Ƙarar da wayar ta ne ya sanya ta dawo hayyacinta, ta ɗaga wayar tare da yin sallama. Kiyan sai, ina ta kiran wayarki amma kika ƙi ɗagawa? Ummi ta ce, ayya, ba haka ba ne uwa ne. Ba na kusa ne, ya gida, ya mutanen garin? Lafiya ƙalau. Ya na ji muryar ki ƙasa ƙasa, laulayi ko rashin lafiya? Ummi ta yaƙi ta ce, ba gara a ce laulayi nake ina kwance ba da abin da yake faruwa? Subhanallahi, me ya faru? Kasancewa uwani kaka ce a gurin suna na ƙanwa kakarsu ce. Da kakarsu wacce Nana ta ce sunanta uwani, uwa ɗaya uba ɗaya suke. Sai dai ita tana can Garko da iyalanta. Ummi bata ɓoye mata komai ba, ta gaya mata. Uwani ta rabka salati ta ce, sai an yi magana ku nuna ku mutanen birni kun fi mutanen karkara wayewa. Ina wayewar take? Ai ko sai na kira Isa na ci ubansa mara mutunci. Tunda nake ganin take-takensa kamar har da ƙiyayya uwarsa take shafarsa a gurinsa. Ai Imran yana zuwan mun nan. Ya hana kowa riƙe su kuma shi yana musu riƙonsa kai na kashi. Yanzu ina da sauran ƴan uwanki Ummi, ina ƴaƴan Atni, ina saka dafi da ba za ku iya taruwa ku rufa wa ƴar uwarku asiri ba. Wallahi uwani mun yi iyayenmu ne. Rufe min baki. Ina wani iyayenku? Kuma duk wanda ya ce mana mayu Allah ya isa ba mu yafe ba. Mu ba mu gaji maita ba. Balle a saka yarinya a gaba a tsangwame ta. Na san babu lalle ta iya zaman ƙauye, amma mu nan akwai ɗakuna, har ma da gida da babu kowa. Idan za su iya zama ta jinyarsa babu mai damunta, kuma babu mai cewa ta tashi. Amma tabbas kun ji kunya idan har kuka bari Asma'u ta wulaƙanta. A ce a rasa inda za ta zauna ta jinyar mijinta? Yau kun zama taron tsintsiya babu shara. Ummi ta yi shiru, wani akwai kirki da karamci, amma idan ta butsare tana faɗa. To duk gaskiya ka sai dai ka yi haƙuri. Ta gama faɗanta Ummi ta kashe wayar. Ta kalli Nana ta ga yadda ta tattara hankalinta akan mijinta, tana ba shi abincin da ta kawo musu. Sai lallaɓa shi take da alamun abincin ma baya so. Nana, kin ji abin da uwani ta ce? Nana ta girgiza kai ta ce, a'a. Cewa ta idan za ki iya zama ku tafi can buɗe ki kula da shi. Akwai inda za ku zauna. Kin ga tunda baba ya san maganar maitan nan, kamar mama ta ji ne. Ita kuma kin san gishiri za ta ƙarawa abin. Ta bayar da labari. Amma ban sani ba ko kina da wata shawarar. Ummi, wace shawara? Wanda yake ruwa ko takobi aka miƙa masa ai karɓa zai yi. Sai dai shi nake tausayawa. Amma ban da wata mafita da ta wuce wannan ɗin. Ni dai in zan samu inda za mu zauna na kula da shi, ba komai zan zauna ko a cikin dutse ne ba ƙauye ba. Kin tabbatar Nana? Da wayan ki fa sau ɗaya baba ya taɓa bari muka je muka kwana biyu. Nana ta ce, ba komai zan zauna. Sai dai sanya hannunsa biyu ya damƙe na Nana. Nana ta kalle shi ta ce, Sayyid, menene ne? Idanunsa sun kaɗa sun yi jawur, wata jijiya a saman goshinsa ta ɗaga ta kumbura, fuskarsa ta yi jawur. Labbansa suka dinga karkarwa. Yana son yayi magana, Nana ta girgiza kai ta ce, ba sai ka yi magana ba Sayyid. Insha Allah duk rintsi ina tare da kai, Allah Ubangiji ya baka lafiya. Ummi ta kasa jurewa ta fashe da kuka. Nana ta ce, Ummi, idan kike kuka ni ya zan yi? Kun saka ni a tsakiya na mafi ku juriya. Har da kai ma. Ta yi magana tana murmushi. Bayan saka idanuwanta cikin na Sayyid, duk da idan nata cike yake da hawaye. Ummi, ta gaya uwa na amince. Ummi ta share hawayen da ta ce, to shikenan, ya za a yi tafiyar to? Ina ga a sayar da kayan ɗakin nan, katifar ta ishe mu, sai a sai ledar ɗaki sai kayan sawan mu. Na kina amarya amma a ce ɗakin ki babu kayan ɗaki? Haka za ki je ki zauna? Kin san mutanen ƙauye ba sa raina abin surutu dai. Ummi, ai ba ado da kwalliya zan je ba. Kuɗin kayan ma riƙe saboda ɗawainiyar abinci da kuma magani. Ummi ta ɗan yi shiru ta ce, kuma haka ne. Yanzu zuwa gobe in Allah ya kai mu zan samu dillalai su saya. Cikin sauri Nana ta ce, a'a Ummi, ba na son ci gaba da zama a unguwar nan. Ban san me za su yi mana ba. Idan da hali a nemo su yau kawai su saya. Gobe in Allah ya kai mu mu tafi. To shikenan, bari na fita na gani. Yana zaune a cikin ofis ɗinsa ya ɗora ƙafafuwansa akan tebur yana juyi. Ya dinga kiran lamba cike da fatan a ɗauka.
Har ya yanke tsammani kawai ya ta ɗauka, sai ta yi shiru. Da sauri ya soke kafafuwansa ya ce, "Hello?" Ta yi shiru bata amsa ba. "Hello, kina ji na?" "Eh," ta amsa a raunani. "To ba za ki yi magana ba? Ba cewa kai baka gane ni ba? Ranar da na kira ka?" Idan ya guntun murmushi ya ce, "Ki yi haƙuri, sai daga baya na ɗauki murya ne. Ya kike? Ina fatan kina lafiya." "Ai baka damu da ina lafiya ba, tunda ka sake ni baka ƙara nema na ba, saboda ka yi aure matarka ta haihu. Dama ni haushi na kake ji bana haihuwa." "A'a Yusra, kan mu fara haka yake. Kin san ko bayan mun rabu na yi ta neman nan ki, amma ba ta shiga. Har na haƙura. Ya jikinki?" "Da sauƙi, amma ni ba mahaukaciya ba ce." Sagir ya ce, "Ai dama ban ce ba. Lokacin da muna tare ai ka ce." Yi murmushi ya ce, "Wannan ba ya wuce ba? Amma mami bata san kin kira ni ba ko?" "Eh, ina gidan Momi Zara. Da wata na haɗu sunanta Nana. Ita ma ta san irin rashin lafiyata, ita ma tana yi." Ya ce, "Haba dai." "Wallahi, ita ta dinga bani shawara. Ita ce ma ta ce na kira ka fa. Na ma zata ba za ka ɗauka ba. Ka ɗauka amma ka nuna baka gane ni ba." Dariya ya yi sakankance sosai yana sauraron Yusra. A yanayin surutun da take yi ya fuskanci jikinta da saura, bata warke ba. Amma ya tattara hankalinsa yana sauraron ta. Hira ta dinga tuna masa da yadda suka zuba soyayya kafin aure. Yana kallon kiran Shukura amma ya ki ɗagawa, ya ba wa Yusra lokacinsa. "Kina ji na?" "Eh, yanzu ina gurin aiki kuma lokacin sallah yayi. Zan sa ya kiran ki insha Allah." "To, sai an jima." "To ya farata, bye bye." Kamar tana gabansa ta suke murmushi cike da sanyin jiki, saboda ta yi kewar jin suna. Shi ma murmushin ne yana tuna wasu abubuwa da suka wuce. Ya kira Shukura sai da ta kusa katsewa sannan ta ɗaga. "Madam, ya aka yi ne? Ina ta kiran ka kana waya, har da rejectin kirana." Sarkin ƙorafi. "Kin san da wa nake wayan ni?" "Ai ba sai ka gaya min ba, na san 'yan matanka ne." "Ni ba da 'yan mata nake waya ba, ya aka yi?" "Madam Shukura, ba komai ɗinki na nufin akwai komai. Yanzu dai a yi min afuwa da ni da 'yan matan nawa." Ni shikenan kawai, ta kashe wayar. Ya girgiza kansa tare da limshe idansa. A ranar dillalai suka siya wardrobe da madubin Nana da sauran kayan da take ganin za su zame musu shirgi. Ta tattare musu kayansu a cikin bako, duk wani kayan amfanin su ta tattare. Da safe ƙarfe 10 ita da Ummi suka je suka samu taxi. Haffar gaba take yi kan mijin Ummi yi korafi akan yawon da take yi saboda ita. Duk da ba mazauni ba ne. Suka yi cinikin a nawa za a kai sa Garko cikin ƙauyen Buda. Aka ɗaure katifa a saman taxi, aka loda kayansa a ciki. Ummi ta shiga gaban mota ita da babbar ƴarta Islam. Nana kuma suka shiga bayan motar tare da Sagid. Ya kwanta a jikin Nana ya shiru, ita kuma ta riƙe hannunsa tana motsa masa a hankali cike da kulawa. Awa 1:30 suka isa har garin Buda. Sai dai shiga su garin ke da wuya, Nana ta fara jin sanyi yana ratsa ta. Addu'a ta dinga yi akan Ubangiji Allah ya rufa mata asiri, ya kawo musu ɗauki, ya shiga tsakaninsu da su Kaisar. Mavi, ta ji yayi magana. Na amsa Sayyid, sai kuma ya shiru bai sake cewa komai ba. Yara suka fito suka tsatsaya ganin mota ta tsaya a ƙofar gidan Uwani. Uwan da kanta ta fito tana tafa hannu, tana maraba da mutanen birni. Ina yayar tawa take? Nan ta buɗe motar ta fito tana murmushi. Ummi ta sallami mai motar, Uwan ta ce, "Ina mai gidan?" Nan ta buɗe taxi ɗin ya fito a hankali, kansa rufe da mayafi. Wani bakin ta fal magana amma ta haɗiye ta yi masa maraba zuwa cikin gida. Babban gida ne mai ɗauke da ɓangarori, ta kai sa sashenta, aka yi shimfiɗa, sai da ya zauna ya jingina da bango. Abin da dai baya ƙauna ya sake tararwa a garin, kallo. Baya son a zira masa ido, amma ya lura da yadda ake ta kallonsa. Wani ta karrama su da ruwan fiye wata da abinci shinkafa da wake. Ummi ta ce, kafin cin abinci uwana ina za su zauna a gyara musu. Sai da uwan ta sake wa Ummi ta tas, tamkar ita ce baban. Sannan ta kalli Nana ta ce, "Yayata, kin yi cikin gidan nan akwai ɗakuna. Idan ma ba za ku zauna a nan ba. Nan ba ya tafiya babu nisa, akwai gida da ɗakuna biyu da tsakar gida. Babu kowa a gidan idan za ku zauna." Nana ta ce gara su zauna inda babu kowa. Ummi ta ce, maimakon ku zauna a cikin mutane, yanda ko wani abin ne a taimaka muku? Nana ta ce akwai dalili, gara mu zauna inda babu kowa. Nana kuwa ta yi hakan ne domin samun rufin asiri da larurar da suke fama da ita, daga ita har Sayyid. Ga uwa uba takura da Sayyid baya so. Alhamdulillah, to yanzu gar gida a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 40. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na kwari kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida. Tsakar gida.